Diramar matasa.
Matasa.
Dirama, diramar matasa.
Matasa.
Ina matasa, ku zo ga diramar matasa.
Matasa.
Akwai nishaɗi a shirin diramar matasa. Diramar matasa ce, diramar matasa ce. Ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance.
Wani buɗe gidana ya fito siyasa fa, za a kwashe fa.
A akwai fita kenan.
Kai nake gaya ma, dole za a tsaya a yi shiri. Saboda wallahi Allah, saboda duk wanda bai zaɓe mu ba, kai ka sani ai ba za mu bari ma.
Allah dai ya biya mai gida.
Wallahi Allah, kai dai
Wani fa akwai baje baje ya Dole ne
Za mu sha wallahi, dole ne wallahi.
Za mu ji mu aljihun mu dubu jiu.
Mu dai ku sake shiri dai kawai.
An gama mai gida.
A tsaya a yi zama ready.
Komai kasa za a yi ma, oga.
Yawwa, kowa in yazo dai ba mu ke ba kawai.
Dole fa buƙatar shaji.
Dole ne.
Yaya.
Ai taɓa ki. Me yake kuka ne?
Ba wani daga cikin yaran ka ba ne. Je da saurayi na je bar masa.
Wannan wane ne? Waye ne?
Ni ne oga, ka san me ya faru? Wannan yaron da kana ta raɗuwa da shi, ta ƙara kirawa har ƙofar gida fa.
A kai daidai a kan wannan ke kuwa. Tafi ki ba mu, tafi gida ki ba mu.
Wallahi.
Wane?
Yanzu ka zaɓi wayannan a kaina, yaya.
Eh mana, wane mana? Wane?
Kake azabtar da ni.
Wane da Allah?
Kashe kaina.
Wane da Allah? Ku ce da Allah ki ba mu.
Diramar matasa.
Wato ɗazu ya zo ya same ni yake min bayani akan ina son ganin ka. To ka iso ba sai yanzu, sai na ce to Alhaji ya zo, shi ne na ce bari mu shigo da shi, sai ya maka bayani.
Wuce malam, lafiya?
Mahaifiyata ce ta asibiti. Ba ta da lafiya kuma ana neman kuɗin maganin da za a yi mata. Babu wallahi.
Ok, Allahu akbar, ba ta da lafiya. Kai kai kai, Allah ya ba ni, amma dai jikin da sauƙi ko? Kai, shi ne ba ta lafiya. To kaga kamfanin dai duk da kuɗin ba su da, amma bari in ba shi wayannan sai je. Kana ji, ga wannan a jiya ɗan yi na Alaji a mata wannan. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Kamfani da tashi. Allah ya ba ta lafiya.
Matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance.
Allah ya taimake mu martaba. Wai me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne?
Waziri, garin nan ne a cuta ba ɗaya ba kuɗi, talauci.
Kai, Allah ya taimake mu martaba. Kai matsalar kai ka dinga kiran ba kuɗi. Wai ina kake kai kuɗin da kake samu ne, mai martaba?
Ba wannan ba. Ina maganar shinkafa ta?
Mai martaba, maganar shinkafa na riga na kai ta niƙa. Insha Allah za a kawo ta.
Hey, dakata.
Allah ya taimake mu martaba.
Ba ni na ce ma ba na son ta niƙa ba?
Allah ya taimake mu martaba. A dole sai an nuko.
Wacce kaɗi ba za ka dare ta?
Allah ya taimake mu martaba. Allah ya wuce zuciya mai martaba.
Baka kamar yadda nake da kai waziri a fadan nan, me na rage ka?
Allah ya wuce zuciya mai
Har a baka abu ka bani ka rage?
Afuwa yake nema. Allah ya taimake mu martaba. Za a kawo insha Allah.
Afa waziri, wato ka san me?
Na jin kamar.
Aure nake so in ƙara amma babu kuɗi.
Ai ka ji mai martaba. Sai ka dinga kira ba kuɗi. Mu fa ƙarshen talauci ma matar tawa kana kallo na kasa zama da ita, na kasa ci da ita. Sai sakatta nai. Kana kallo fa mai martaba, ka riga ka sani.
Kuma ka sace shinkafa?
Magana shinkafan nan mai martaba, ai ta riga ta wuce, na riga na gaya ma ga yadda za a yi.
A tana nan bil a fada. Ana Fahim fada waziri.
Tuba nake. Tuba nake, tuba nake mai martaba.
Wai.
Allah ya taimake ba.
Haka ne mana waziri.
Ai kama an yi ne mai martaba.
Ha? To ka
Kuma an yi ne. Wai baka damar zama.
Tuba nake mai gari, tuba nake, tuba nake.
Waziri.
Allah ya taimake mu martaba.
Wa nake gani kamar san kira?
Wallahi san kira ne ga hinan. Wajen satin sa uku ga hinan bai zo ba.
San kira, samu guri zauna. Samu guri.
Afuwa ne, afuwa ne mai gari, afuwa.
Waziri.
Allah ya taimake mu martaba.
Ka ga rigar da take jikin san kira kuwa?
Allah ya taimake mu martaba. Ni ma kaina na yi mamaki.
San kira.
Mai martaba ma bai sa rigar da ka sa ba.
Wannan rigar.
Idan ka an tashi ka je gida, a aiko da ita fada.
Tuba nake, tuba nake, afuwa ne.
Ina ka shiga kwana 2?
Wallahi da dai kanin matar kaka na ta ɗan sa matsala ne sai muka je.
Kanin matar kaka kace ta samu matsala?
Ok, su suka baka dama suka daure ma gindi ka sa wannan rigar kenan.
Tuba nake, tuba nake.
Kada ka ƙara zuwa a nemi fada baka nan, San Kira.
Tuba nake, ba za a ƙara.
Kuma wannan riga a tabbata an kawo ta.
Tuba nake, tuba nake.
In an tashi.
Ka dai ji abin da mai martaba ya faɗa.
Da ba dan bada amma bulala 60,000.
Tuba nake, tuba.
Allah, San Kira.
Da abin da ka ce a yi, mai martaba, sai an yi wallahi.
Neman duniya a garin nan abu yana ta faruwa, a nemi San Kira a rasa, ba mai sanar da mutane kenan.
Zaman fada ya gagare ka.
Tuba nake.
Zai bar gari ba zai sanar da ni ba kenan.
Tuba nake.
Da ba dan bada ba dan da yana sha amma bulala 6,000.
A yafe mu, a yafe mu.
Allah ta mutum martaba, wanda ka cire kwana 2 na ga kana canza rawa.
Wato wadiri, dole yana je gida na ga ciyama.
Ganin cewa ko tulusu, mai martaba, ko ka ce ka yi zaka ne. Allah ya taimaki mai martaba, Allah ya taimaki mai martaba.
Da ba dan ina sauri bai an zane ka a fada.
Allah ya taimaki mai martaba, Allah ya wuci zuciyarka, Allah ya tsare, a sauka lafiya. Sai kira kai baka gani ba, kai wata tusa yake bom bom a yi sa na gaya masa ya je ya ciyo wake ta cika ma ciki da wake ba zai ci mai kyau ba.
Nan da
Muna kamar yaran sa mu fi cin mai kyau.
Ina magana duka da za a mutu yanzu ya sa an dake na mutu fa kansa abin zai koma fa.
Kara ta wuyansa, wallahi kara ta wuyansa.
Salamu alaikum mutanenmu, masoyanmu faɗin duniya gaba ɗaya. Kada ku damu, kuna tare da Dauda Bali. To fa ta sallah ce fa, babbar sallah za ta fashe. Akwai show mai zafi a Tamburawa, dole za ta fashe saboda kun san ina ƙaunar mutan garina. Ina son mutan garina, ina alfahari da garina da kuma garuruka da dama. Masoya, kuna burge ni. 10 ga sallah za ta fashe. Yawana. Mu haɗe da ku, kar ka bari a baka labari. Akwai show mai zafi, akwai show, jarumai za su sauka a gurin nan. Kowa ya zo, kai da kai da ke, kar ku bari a baku labari, mu haɗe a wajen show ɗin nan. 10 ga sallah, 10 ga sallah. Wannan layin su bin the face, sabon gidan da aka buɗe. Kar ku damu, kuna tare da Dauda Bali. 10 ga sallah za ta fashe. Eh mana.
Jama'a, taimako! Kwarto, kwarto, na shiga uku.
Yanzu a ce 'yar cikinka da ka haifa, ƙanwarka ko yarka ko 'yar uwarka ko ma wacce ta tsuguna ta haife ka, wani ya shiga gidan mijin aurenta yi lalata da ita da sunan kwartanci, za ka ji daɗi a cikin zuciyarka? Amsa ita ce ba za ka ji daɗi.
Sawuta, ka gode wa Allah da ban kama ka da kayan laifi.
Ubanka ya ci an mare shin.
Treachery is a ruthless and heartless way used by some people in order to have domination over their torturing rivals. SYA Multimedia presents you another mind-blowing movie, Dawaramma.
Za a yi yalo, za a yi ɗata, duk wanda aka samu a kashe shi.
Gaya mata ni ne na ci uwarki na babbake ki.
Ina son mu fara gamawa da ɗan marka kafin mu koma ɗaya.
Na rantse da Ubangijin da ya halicci Annabi Adam, ba uwa ba uba, wallahi sai ran mata faɗa a hannuna, ni nake tela ma wannan.
Dawaramma, a movie of one heartless woman whose lack parental guide and moral upbringing at the end become calamity and misfortune.
Muga wani kana sai kana wasa da ni ne ni wai. Da ni ko?
Dawaramma.
Har gidan su budurwa ta ya aura, Allah ya kiyaye su ma bai wa budurwa ta fyaɗe ba.
Dan Allah ka tausaya min, da alheri na zo wurinka ba da sharri ba.
Ke 'yar gidan malami ce, ni kuma ba zan iya zuwa in durƙusa wa malami ba. Kin gane ai.
Mace mai kamar maza ce dan barbuwa. Kuma durin wa ga yaƙin.
Kai ka sani a bayan mace kuke.
Renan mace baya yi, kai ka sani wallahi.
Dawaramma. She is heartless, thugs, killer, as well as fun snatcher. When and how her senseless and barbaric acts led their people to live in peace, find out in Dawaramma.
Nuna ka ake yi a gari in kauce. Bari an gama in ni kwarto ne da tuni na je gidan siran ma gurin kanwata.
Na je ofis na karɓi permission, wallahi kama ta.
Saboda ni duk abin da take yayi min.
Bunari bunari iyayen asiri.
Kai kuma dununu kwarto.
An kawo min case ɗinka. Kai ba mutumin kirki ba ne.
In mutum ya dawo na karya shi.
Madalla zara dan ba kai munafiki.
To ki gaya wa yar uwarki kada ta koma zuwa ta fusatan uwa idan ta koma. Kin ga wannan kartin banzan Godwin Allah.
Dawaramma. Screenplay Ismail Aliyu Mujaddadi. Executive Producer SYA Multimedia. Co-producer Nura MD.
Producer Hamisu Gwamna Jaji, Assistant Director Muhammad Shoman Sutu. Story and directed by the wonderful director Shams Young Army.
Zubin kace tare muke haɗuwa da yayarta a kwalta.
Yan bakin ciki na ne sun ga ɗaukaka ta zo mu kaji wai ni kwarto ne za su bata mun suna unguwa.
Duk abin da muke da matan wasu sai an yi da namu. Wallahi ko ka haka ƙasa a ƙarƙashin ba mutu ka saka ta, wallahi sai an yi lalata da ita.
Dawaramma coming soon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, masoyanmu na bakin duniya gaba ɗaya. Muna ɗumbin godiya duba da yanayin wannan fim ɗin namu Diramar Matasa da kuke jin daɗi da kuke kallon sa. To muna jin daɗi sosai. Ku je ku daɗa biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV. Ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana like, kuma yi mana sharing. Duba da yanayin subscribe ɗin da kuke mana da yawa mana da kuke, mun ji daɗi sosai. Don haka a channel ɗin nan mai suna Dauda Bali TV ku daɗa biyo mu. Akwai comedy da za mu dinga saka muku a ciki masu nishaɗantar da ku, akwai waƙoƙi na soyayya, na nishaɗantarwa da na faɗakarwa. Sannan waɗanda suke buƙata a yi musu talla, to dama ce ga ta, ga lambar waya nan a jikin fim ɗinmu, ka kirawo mu, za a yi maka talla ko talla menene insha Allah. Sannan ga waɗanda suke buƙatar yin waƙa ta birthday ko ta biki ko ta suna ko ta ɗaurin aure, to wannan kamfani na Era Time duk babu abin da baya yi. A biyo mu dai a channel mai suna Dauda Bali TV, da ke da kai mu dinga haɗuwa a channel ɗin mai suna Dauda Bali TV. Muna muku godiya, mun ji daɗi sosai, mun ji daɗi maza da mata. A ƙare mana subscribe. Muna godiya, muna godiya. Daga ni naku Dauda Bali TV, daraktan fim ɗin Diramar Matasa. A ci gaba a biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV. Mun gode, mun gode, mun gode sosai masoyanmu. Yawwa, Allah miki albarka. Wato Hajjaju, kin san ina so mu wata magana da ke mai muhimmanci. Wato yau da na fita ofis, ƙungiyar mu ta Era Time suka tattauna. Duba da yanayin abubuwan da nake yi, suka buƙaci me zai hana in fito takara. To kin san abu ne na yanayi takarar Najeriya na ƙasa gaba ɗaya. To shi ne ke ganin ke ma zan zo buƙaci shawara a wajen ki, ya kike gani?
To Alhaji, wannan dai dama ne wanda Ubangiji ya baka.
Gaskiya ne.
Sai dai mu fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Amin, amin. Na gode, shi yasa ke ƙara burge ni wallahi. Allah miki albarka. To amin, amin.
Na ce ku kamun yaro wajen kwana nawa, har yanzu kun ki kamun shi mana shi ne.
Oga, ba haka ba ne. Kaman mu kawai tunda an yi haka, kaman mu kawai mu je mu kamo abokinsa tunda shi ya riga ya gudu, shi ya san inda yake. Kaman mu kawai mu je mu kamo abokin nan nasa saboda inda yake shi zai faɗa mana a ina ya suka je suka ɓoye. Na rantse muka kamo shi ko oga, har gaban ka za mu kawo maka shi. Kar ka damu.
To ai shi ne, wai kai me yasa ko da yaushe a cikin shaye-shaye kake ne? Saboda shaye-shayen nan akwai matsala, wata ran za a cin mana fa dalilin shaye-shayen nan kake ne.
Ai wannan gaba ɗaya oga, ko Allah wannan tafiyan ba ta yiwu da shi ba.
Ya kamata ka dinga Wata ran za a cin mana saboda Wafa ya aka yi ne yaron an kwana da kwanaki an ki kawo yaro.
Amma ke yake zuwan mana ba. Shine oga.
Mai gida, ba laifin ka ba ne, muna nan a gida ka dinga turo annan yaran aiki. Aba mai gida.
Saboda Allah Dauda ya riƙe ne mun magana kan yaron saboda abin da yi ma bai ji daɗi ba.
Akwai abokin sa na ji an ce ina nan ina yawo a area nan mai gida. Bari za mu mara dugu mu kamo, wallahi ne maɓalli ɓalli ma kafin kai ko makwale irin ne raba haka hakan nan.
Ba komai, aikin ka ne na sani. Na matsa kawo yaron ai mahukunci.
Sai dai bari kawai oga.
Saboda shi abokin nasa ya san inda yake ai. In kuma shi bai gaya mana inda yake ba, abin da za mu yi wa yaron sai mu yi wa abokin nasa. Ya kamata ku tayi ku baza neman yaron nan saboda na ga wani zubin ina yi wa dan dan haka. Tashi ku tashi.
An gama oga.
Gama mai gida.
Kutuma durun kwa. Na gida na zuba.
Wafa ai da gaske da Allah kamo yaron nan.
Ka sani ba yayi na gaya ma ba.
Diramar Matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance.
Bado.
Mai gida, ya garin?
Wallahi alhamdulillah,
Wallahi lafiya lau, ya fama da mutane?
Wallahi Allah, alhamdulillah. Ka san abin da yasa na kirawo ka?
Sai ka faɗa wa.
Wannan magana ce da na fara ma tun a waya.
Eh, ran nan ko?
Eh, maganar takarar nan, ka san yanzu abubuwa ne mun zauna, ni ban ma san da zaman ba. Wallahi na yan da wa'insu yan ofis ɗinmu da kuma na kusa da ni, sai muka zauna aka tattauna ana son fito takara. To yasa tun lokacin na fara gaya maka a waya domin ka san da magana. Ka san yanzu lokacin ku ne. Dole yanzu lokacin ku ne, ku ne za ku abun nan, kai ka san.
Eh, gaskiya kwanda da ka faɗa da wuri, saboda akwai mutanen da suke so mu zo mu harkar da su. Ka san harka ce mai haɗari. Ko ka dawo ko ka dawo. Mu dai kawai burin mu ajiye mana kayan aiki.
Ba ka da matsala. Tun yanzu na riga na yi arranging ɗin kuɗin naku daban, naka daban, ba ka da matsala wayansu kuɗi da waye. Saboda yanzu dole lokacin ku ne. Ai tun da rigimar ba ga rigimar nan da ta na taso ba, kana kallo kai ka tare ta ba. Inda na tayi kana kallo, amma tun da na kira ka tsaye da abu ba.
A uga dai kana tare da mu ai ba wata matsala.
Sabon DPO ɗin ma da aka yi, zan je shi ma mu wannan ɗinsa saboda kai bai ba mu matsala.
Eh, gaskiya ka gaya mai.
Wallahi talla ba do.
Gida ya garin?
Wallahi alhamdulillah.
A kaga yaron can da muke nema.
Akuya ma fa zai sata.
Mutum cin masa gayya ne.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. Muhammad is the messenger, to Allah is our return. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Muhammad is
Ce ƙungiyar Era Time ce.
Salamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya, muna godiya kamar yadda muke ganin subscriber ɗinku da kuke mana channel mai suna Dauda Bali TV. To wannan shiri ne mai dogon zango, yanzu ma aka fara. Ku dai kawai ku biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV. Ga fassa da 'yan downloading waɗanda suke buƙata za su iya kiran lambar mu a ciki. Wannan ita ce fassan mu da ramin matasa. Gashi in kana neman channel ɗin da baka samu, gashi daga ƙasa, Dauda Bali TV. Ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Muna godiya masoyanmu da wannan shirin naku yake nishaɗantar da ku.
Fim ne wanda ba ba su tarbiyya yake ba, fim ne na nishaɗi da faɗakarwa wanda matasa suke taka rawar gani a ciki. Da ga ana bugawa waya ana bado zan shiga harkar nan, zan shiga fim ɗin kaza da kaza. To mun ƙofar ma buɗe take, ba wanda muka hana izo wai zai shiga fim, ba mu hana shi ba. Saboda harkar fim da kake ganin ta gaskiya is not easy, ba abu ne mai wahala ba, amma ka sa kanka za ka iya. Duk wanda ka gani jarumai a cikin nan, kowa sai da ijajirce sosai. Mun daɗe muna shirye-shiryen fara abubuwa. To in ka zo za ka shiga, muna da doka, sannan muna da fam da za mu baka ciki, da shaidar iyayenka da shaidarka da kuma shaidar mai unguwarku na garin ku, mai unguwa. A matsayina na wannan producer na wannan fim mai suna Drama Matasa,
Sannan daga waɗanda suke buƙata ko waɗanda suke buƙatar shiga, wala mata wala maza, mun ƙofa mu a buɗe take, saboda muna son ci gaba ne na matasanmu na bakin garinmu. Mu ma garinmu ya zama shine na ɗaya ake faɗe a faɗin jihar Kano gaba ɗaya, a ce nan Tamburawa tana da ɗumbin artist, artist, artist da yawa. In kuka duba duk artist, artist ɗinmu, kowa ya cancanta a gurin da aka sayi. Sannan muna muku albishi, bayan shi wannan shirin drama matasa, akwai wani shi ma da ina nan ba ma a fara abun ba, da yanzu aka fara, shi ma yana nan zai dinga nishaɗantar da ku. Ku dai kawai ku biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV, ku mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta a cikin shirin. Ku dai kawai ku ci gaba da kallo, ku ci gaba da biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV. Mun gode, mun gode, mun gode sosai.